Mace halitta ce mai girma mai kuma daraja. Haƙiƙa hijabi addini ne, hijabi ba al'ada ba ne, hijabi ba ra'ayi ba ne, hijabi ba shawara ba ne, hijabi kuma ba ganin dama ba ne. Allah Subhanahu wa ta'ala ne yayi umarni da a sa hijabi, kamar yadda aka umarci Annabi a cikin littafin Allah mai girma, a cikin Suratul Ahzab aya ta 59 da cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ya kai Annabi, ka ce wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai da su lulluɓe jikinsu da manyan hijabai. Haƙiƙa hijabi ba wai iya ƙyalle ba ne kawai, hijabi ƙimar mu ne, hijabi darajar mu ne, hijabi 'yancin mu ne, hijabi rayuwar mu ne, sannan kuma hijabi mutuncin mu ne. Haƙiƙa tozarta hijabi ba wai tozarci ba ne ga waɗanda aka cire mawa kaɗai, tozarci ne ga dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya da kuma addinin Musulunci. Keta alfarmar hijabi faɗa ne da addinin Musulunci kai tsaye. Ba ma goyon bayan cire wa 'yan uwanmu hijabai da rundunar 'yan sandan Najeriya ke yi a cikin garin Abuja ba. Sannan kuma ba mu yarda da cin zarafin hijabi da gwamnatin Najeriya ke yi ba.